Kalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda 'yan bindiga suke kai munanan farmake-farmake a yankin jihar Kano Dabo, a garin Farin Ruwa da ke ƙaramar hukumar Shanono, inda dai 'yan bindigan suka fara kai wa'innan munanan farmake-farmake, abin da ya ƙara tarwa da al'umma hankali, inda suke ganin cewa kaf arewa babu inda ta kai jihar Kano Dabo zaman lafiya. To kuma gashi nan ma 'yan bindigan sun fara kai mata farmaki, da dubbannin al'umma suke ci gaba da ƙara kira ga babban murya akan cewa kamata a gaggawar ka ɗauki jihar Kano Dabo domin daƙile yaɗuwar 'yan bindigan. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka sace manyan daraktocin ma'aikatan tsaro akan hanyar zuwa babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Sannan kuma za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka farmaki motoci biyar suka sace bayan Allah a can yankin jihar ta Kogi, da dai sauran wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan cewa tawo mai albarka, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga dai suna kai farmake-farmake ne a yankin ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano Dabo, wanda wannan hare-haren nasu yake ci gaba da ƙara taro da al'umma hankali, musamman ma dai a yadda ake kallon jihar Kano Dabo tana ita ce kusan babba za a ce a yankin arewa, inda ƙasar da tafi kowace ƙasa zaman lafiya. To kuma yanzu gashi 'yan bindiga sun fara kai farmaki, wanda kuma 'yan bindigan ana sa ran cewa tabbas daga yankin jihar Katsina ne suke kwararowa zuwa jihar Kano Daban, sakamakon ƙaramar hukumar Shanono tana iyaka ne da ƙasar Katsina. Wanda ko a kwanakin baya ma a yankin Farin Ruwa sai da 'yan bindiga so kai wani munanan farmake-farmake, inda suka bi gida-gida suka yi awon gaba da mata, wanda daga cikinsu akwai mata da suke shayarwa. A farkon wannan mako ne rahotanni suka tabbatar da cewa wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai sun farwa ƙauyen Farin Ruwa da ke cikin ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano Dabo. Maharan sun shiga ƙauyen da tsakar dare, inda suka yi ta bi gida-gida kafin daga bisani suka yi awon gaba da wasu mata shida, ciki har da masu shayarwa. Wani masanin tsaro kuma shugaban kamfanin Bicom Security, Dr. Kabiru Adamu, ya bayyana abubuwa uku da suka jawo kai hari jihar Kano a wata hira da ya da gidan jaridar BBC Hausa, kamar yadda 024 TV suka samu rahoton. Halin da ake ciki da 'yan bindigan suna kai farmaki ne wanda ko a kwanakin baya ma sai da sojojin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Operation Mesa tare da haɗin gwiwar jami'an tsaron 'yan sa kai da kuma 'yan sanda suka samu nasarar kashe 'yan bindigan akalla sama da mutum 19 a yankin ƙaramar hukumar Shanono a cikin jihar Kano Dabo. Wanda kuma a cikin wannan harin da sai da aka rasa jami'an tsaro na sojoji mutum biyu da kuma ɗan sa kai mutum ɗaya, inda suka rasa ransu domin ceto jihar Kano Daban daga wannan masifa da take yunkurin fadawa, domin irin yadda 'yan bindigan suke afkawa jihar Kano Daban, abin yana ci gaba ne da tarwa da al'umma hankali akan cewa kamata ya mahukunta da kuma gwamnati ta ci gaba da ƙara sanya ido, domin fa kada a sake a ce za yi ƙasa a gwiwa, domin kowace jihohi ma 'yan bindiga da kaɗan da kaɗan suka fara, inda ake mai da abin wasa, daga bisani kuma suka zo suka yi ƙarfi. To gashi yanzu sun fara zuwa jihar Kano Daban, inda dubbannin al'umma suke zama cikin ɗaɗɗar da kuma tsoro, gami da kira ga hukuma da akan cewa a ci gaba da ƙara mai da hankali domin ci gaba da sanya idanu, kada a sake a ce za a yi ƙasa a gwiwa har 'yan bindigan su yi ƙarfi a jihar Kano Dabo. Akwai dalilai guda uku da Dr. Kabiru ya bayyana kan cewa su ne dalilan da suka sa 'yan bindiga suka fara shigowa cikin jihar Kano Dabo. Na farko, ya ce matsin lambar jami'an tsaro a wasu jihohi. Dr. Kabiru Adamu ya bayyana cewa ɗaya daga cikin dalilan da ke haddasa karuwar harare a Kano shine matsin lambar jami'an tsaro da 'yan bindiga ke fuskanta a jihohin da suke makwabtaka da jihar Kano Dabo. Ya ce akwai matakan tsaro masu tsauri da jami'an tsaro ke ɗauka a jihar Katsina, amma babu irin hakan a Kano, saboda an ɗauka cewa jihar Kano ba ta da matsalar tsaro sosai. Wannan ya sa 'yan bindigar suka karkata zuwa Kano, inda matakan ba su da ƙarfi kamar a yankin jihar Katsina. Sai kuma na biyu, sulhu da 'yan bindiga a Katsina. Dr. Adamu ya ƙara da cewa sulhun da wasu al'umma a jihar Katsina suka kulla da 'yan bindiga shi ma yana daga cikin abubuwan da suka sa harare so ƙaru a cikin jihar Kano Dabo. A cewarsa, a iya ƙididdigar da muka yi, akwai ƙananan hukumomi 17 a jihar Katsina da suka yi sulhu da 'yan bindiga, kuma sannan sulhun da aka yi Ba fa ƙwace makamansu aka yi ba, sannan ba fa ajiye makamansu suka yi ba. Sun zo ne suka yi magana da fatan baki akan cewa an yi sulhu, sannan kuma maimakon su ajiye makamansu sai kuma suka juya su koma da makamansu cikin daji, da wannan makaman suke amfani. Ya ce wannan ya sa harare suka ragu a waɗancan yankunan na jihar Katsina, amma tun da ba a karɓe makaman 'yan bindigar ba, dole ne su nemi wasu wuraren da za su kai hare-hare, domin sun riga da sun saba da kai hare-hare kuma sun fake da wannan hararen suna cin abinci. Masana tsaro sun sha gargaɗi kan illolin sulhu da masu laifi ba tare da an karɓe makamansu ba, domin hakan yana nufin za su ci gaba da aikata ta'addanci a kuma wasu wurare daban. Sai kuma na uku, sauƙin kai hari a Kano. Dr. Adamu ya bayyana cewa a ilimin kimiyyar tsaro akwai abubuwa uku da ke sa mai aikata laifi ya ci gaba da kai hari: kasancewar yana kan bakarsa, ribar da zai samu da kuma sauƙin kai harin. Ya ce idan ka duba duka waɗannan abubuwa sun haɗu a Kano, ga ƙauyuka babu jami'an tsaro, sannan ga riba idan suka kai hare-hare. Wannan shine dalilin da ya sa suke ƙara yawaita kai hare-hare a cikin jihar Kano Dabo, saboda ƙauyuka babu jami'an tsaro. A cewar masanin, sai an ƙara tsaurara matakan tsaro da kafa sansanonin dindindin a yankunan da ke iyaka da Katsina da Kaduna kafin matsalar ta wuce kima a jihar Kano Dabo. Matuƙar idan ba ce za ƙarfafa wa'innan abubuwa ba, to fa tabbas matsalar tsaro fa za ta iya wuce tunani, za ta iya wuce kima kamar yadda ake tunani. Matuƙar idan aka ce za a yi wata wata, to fa tabbas wannan illa za ta iya gurguta al'ummar jihar Kano. Kuma jihar Kano ta kasance ita ce kasuwa, ita ce cibiyar kasuwanci a kaf ilahirin kai kusan ma a Najeriya ma gaba ɗaya. Idan ka cire Lagos sai jihar Kano Dabo. To matuƙar aka bar ta'addanci ya ruguza jihar Kano Dabo, to fa tabbas arewa za ta durƙushe ma gaba ɗaya, domin a yanzu arewa ta ɗauko hanyar durƙushewa ne, saboda wasu jihohi da dama suna fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda jihar Kano Dabo ake ganin ba ta da matsala da matsalar taɓarɓarewar tsaro. To kuma yanzu ga 'yan bindigan fa sun fara cin karnukan su ba babbaka, har suna iya shiga cikin gida-gida suna awon gaba da mutane ba tare da jami'an tsaro sun kai ɗauki ba. Wanda hakan ne dai ya sa al'ummar jihar Kano suka fara zama cikin ɗaɗɗara, suna ƙara kira ga gwamnati akan cewa ai gaggawan kai musu ɗauki. Wannan kenan. Bari kuma mu koma can yankin jihar Kogi, inda aka samu tashin hankali a hanyar Ayare Kabba da ke cikin ƙaramar hukumar Ijumu ta jihar Kogi, bayan da 'yan bindiga suka kai wani mummunar farmaki kan matafiya. A rahoto cewa 'yan ta'adda ɗauke da miyagun makamai sun kashe mutum ɗaya tare da yin garkuwa da wasu fasinjoji da dama. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar Lahadi, bayan motocin matafiyan sun faɗa cikin tarkon 'yan ta'addar, cewar rahoton Daily Trust, kamar yadda Giro 24 TV suke karantowa. Rahotanni daga al'ummar yankin sun bayyana cewa ba iya tantance adadin mutanen da 'yan bindigar suka sace ba, amma an tabbatar da cewa fasinjoji da dama sun shiga hannun 'yan bindigar a wannan farmakin. Wasu daga cikin matafiyan da suka tsira sun ce maharan sun buɗe wuta kan motoci da dama, ciki har da motar Camry da kuma Boza, inda suka tafi da dukkanin fasinjojin. Ɗaya daga cikin waɗanda suka tsira, Kolawole Olawoye, ya shaida cewa yana kan hanyarsa ta zuwa Abuja daga Lagos lokacin da harin ya rutsa da shi. Ya ce, "Muna tafiya daga Lagos zuwa Abuja sai muka shiga cikin tarkon 'yan bindigar a wajen Ayare. Na yi ƙoƙarin juyar da motata, amma 'yan bindigar suka buɗe wuta. Harsashi ya lalata motar, muka fito muka gudu cikin daji." Ya ƙara da cewa shi da wasu fasinjoji uku, ciki har da mata, sun samu raunukan harsashi, kuma daga baya mazauna yankin suka kai su asibitin Kabba. Waɗanda suka jikata sun haɗa da Orajo Babangida, Leonard Amuze da Messi Avine da Babangida, yayin da mutum ɗaya ya rasu sakamakon tsananin raunuka da ya samu. Wani gauna ya ce an samu motoci guda biyar a wajen hari, ciki har da motoci biyu masu lambar MAN 399 SA da MAN 425 SA, ɗaya bus ɗaya kuma ƙananan motoci guda biyu. An ce 'yan ta'addan sun iza ƙiyar matafiya da dama zuwa cikin daji, kuma har yanzu ba a san inda matafiyar suka tafi da su ba. Wanda har yanzu dai matafiyan ba su tuntuɓi iyalai ba har kafin mu haɗo muku wannan rahoto. Wanda wannan al'amari na 'yan bindiga har yanzu dai ke ci gaba da ƙara kamari a yankin arewa, banda irin yadda 'yan bindigan suke gudanar da asa a yankin Sokoto da kuma Zamfara. Wanda wannan yankunan Sokoto da Zamfara za mu ce su ne kusan uwa uba a harin 'yan bindiga, inda kuma Borno Da Yobe suke fama da matsalan 'yan Boko Haram waɗanda suka jima suna addabar yankin da kuma kai munanan farmake-farmake babu ƙaƙƙautawa. Haka kuma zalika dai har yanzu dai hanyar Abuja bai tsira ba, inda har yanzu da dai an ɗan samu zaman lafiya a kwanakin nan, amma kuma har yanzu da 'yan bindiga suna ci gaban da cin karnukansu babu babbaka akan hanyar Abuja, inda wasu 'yan bindiga suka kai farmaki kan wasu motocin daraktoci da suke kan hanyar su ta zuwa Abuja, inda suka yi awon gaba da su. 'Yan bindiga sun sace daraktoci shida na ma'aikatan tsaron ƙasa yayin da suke kan hanyar zuwa Abuja domin shiga jarabawar ƙarin matsayi a matakin daraktoci, inda 'yan bindigan suka yi awon gaba da su. Rahoton Turbin ya ce lamarin ya faru ne a ranar Litinin 10 ga watan Nuwamban shekara ta 2025 da muke ciki. Maharan sun sace mutane ne akan hanyar Kaba Lokoja Abuja, inda ake ce an yi musu kwanton ɓauna. Wannan lamari ya girgiza ma'aikatar tsaro ta ƙungiyar da ƙungiyar manyan ma'aikata a Najeriya wato ASCSN, inda aka fara bayyana damuwa kan tsaron ma'aikata masu yin dogon tafiya don ayyukan gwamnati. A cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Shehu Muhammad da sakataren General Joshua Apebo suka fitar, ƙungiyar ta tabbatar da faruwar lamarin tare da cewa ana ƙoƙarin ganin an ceto waɗanda aka sace. Sanarwa ta bayyana cewa waɗanda aka sace sun haɗa da Mrs. Ngozi Ibezoko da Mrs. C.A. Emeribi da Mrs. C. Helen Ezuko da Mrs. C.A. Ladoyi da Mrs. J.A. Nwazurike da Mrs. Catherine Oesen, dukansu ma'aikata ne a Command Secondary School CDSS Ojo da ke Lagos. Ƙungiyar ta bayyana cewa ma'aikatan tsaro ta tura jami'an tsaro domin tabbatar da kuɓutar da waɗanda aka sace cikin ƙoshin lafiya, kamar yadda Punch ta ruwaito. Ya ce mun daɗe muna shawartar hukumar kula da ma'aikatan tarayya da ta riƙa gudanar da jarabawar matsayi a jihohi maimakon tilasta ma'aikata su yi dogon tafiya zuwa Abuja. ASCSN ta kuma gargaɗi gwamnati kan hatsarin da ma'aikata ke fuskanta saboda tsananin rashin tsaro da munanan yanayin hanyoyi. Ta ce idan ba ɗauki mataki ba, irin waɗannan abubuwa na iya ƙaruwa. A halin yanzu ma'aikatan tsaro ta fara bincike tare da tura tawagar jami'an tsaro na musamman domin gano inda aka ɓoye waɗanda aka sace a jihar Kogi. Al'umma da dama ne dai har yanzu dai suke ci gaba da ƙorafe-ƙorafe irin yadda matsalolin 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da ƙara addaban al'umma, da kuma inda al'umma ke ci gaba da ƙara shiga cikin wani mawuyacin hali, domin a halin da ake ciki dai a jihar Niger, inda abubuwa da dama ma ke ci gaba da faruwa. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana wasu manyan dalilai da ke haifar da kashe-kashen bayan Allah da rashin tsaro a arewa ta tsakiya. Gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta ce mallakar ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, satar ma'adanai da kuma ta'addanci su ne ummul aba'isan kisan mutane a arewa ta tsakiya. Mai ba shugaban ƙasa shawara ta musamman kan hulɗar al'umma a arewa ta tsakiya, Dr. Abiodun Ise ce ta bayyana hakan a fadar shugaban ƙasa Abuja, kamar yadda Daily Trust ta wallafa. Dr. Abiodun Ise ta ce rikicin yankin arewa ya samo asali ne daga tsofaffin matsaloli na tarihi da rikicin albarkatun ƙasa. A cewar ta, waɗannan rikice-rikice ne suka ƙara ta'azzara sakamakon ayyukan ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke cin gajiyar rashin kwanciyar hankalin garuruwa. Ta ce mun gano cewa rashin aminci tsakanin al'umma, mallakar ƙasa da ta'addanci da kuma satar ma'adanai su ne manyan abubuwa da ke haifar da tashe-tashen hankula. Dr. Ese ta ce gwamnati ta kafa tsarin zaman lafiya ƙananan hukumomi 121 da ke arewa ta tsakiya, cike da 33 a jihar Neja, 21 a Kogi da 23 a Benue. A cewar ta, wannan tsarin zai haɗa shugabannin gargajiya, ƙungiyoyin manoma da makiyaya da matasa domin kawo fahimtar juna da sasanci a yankunan da ke fama da rikici. Ta kuma bayyana cewa gwamnatin tarayya ta gano cewa rashin kyawun hanyoyi, musamman tsakanin Kogi da Kwara, ya taimaka wajen yawaitar hararen 'yan bindiga. Shi kuma mai ba shugaban ƙasa shawara kan arewa maso yamma, Abdullahi Tanko Yakasai, ya ce ofishinsa yana aiki don rage yawan yaran da ba su zuwa makaranta. Yakasai ya ce gwamnati na bayar da kayan karatu, kayan makaranta da littattafai ga yara masu rauni tare da tallafawa iyaye don dawo da su cikin tsarin ilimi. Hadimin shugaban ƙasa ya bayyana cewa Tinubu ya amince da shirin tallafi taki ga manoma, rance ga ɗalibai da kuma wayar da kai kan dokokin haraji da rajistar katin zaɓe. Sai dai kuma duk da haka dai har yanzu fa arewacin Najeriya na ci gaba ne da kama wuta, duba da irin yadda 'yan tada kayan baya ke ci gaba da kai zafafan har-haren su, musamman ma dai a yankin jihar Sokoto, Zamfara, Katsina, Kebbi, Niger da kuma jihar Kaduna, inda kuma ke samun 'yan tsirari a yankin jihar Jigawa da kuma Bauchi. Sai dai kuma har yanzu fa yankin jihar Benue suna fama ne da matsalolin ta'addanci wanda kusan yake faruwa tsakaninsu. Sai kuma uwa uba a yankin jihar Plateau, inda kuma a nan faɗin ƙabilanci ne da ke faruwa tsakanin Fulani makiyaya da kuma wato manoma, wanda dai rikicin ya koma rikicin ƙabilanci, inda wasu ke ganin cewa rikicin ma tsakanin addinai ne abin ke ci gaba da ƙara tsamari, inda ake kashe ɗaruruwan mutane, da inda dubbannin mutane ke guduwa su bar gidajensu, inda ake asaran tarin maƙudan miliyoyin dukiyoyi sakamakon wannan rikice-rikice da ke ci gaba da faruwa a yankin jihar Plateau. Wanda wannan al'amari har yanzu dai yana ci gaba ne da ƙara ƙamari da kuma ci gaba da ƙara ciwa al'umma tuwa ƙwarya, duba da irin yadda ta'addanci ke ci gaba da ƙara ta'azzara. Ga ta'addanci na 'yan bindiga, ga ta'addanci na 'yan Boko Haram, ga kuma faɗin ƙabilanci tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma, wanda wannan al'amari tana ci gaba ne da ƙara ciwa 'yan arewa tuwa ƙwarya akan irin yadda wannan matsaloli ke ci gaba da ƙara ƙamari. Wanda akalla wannan matsaloli an safa sama da shekaru 15 kenan ana fama da irin wannan rikice-rikice da kuma tashin tashina da irin wannan yadda 'yan tada kayan baya ke ci gaba da zafafa kai harare da kuma munanan farmake-farmake da 'yan bindiga suke kaiwa da kuma masu karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa.